Wata mace ta rasa ranta yayin tattakin Maulidi a Abuja.
Ma aiki ba ni da kowa sai ka yi ma aiki.
Wata ƙungiyar agaji na matasan musulmai 'yan Najeriya YMCN da aka fi sani da Munazzamatul Fityanul Islam ta rasa ranta ne yayin tattaki murnar ranar Maulidi a Abuja, babban birnin Najeriya.
Banda komai kai na kama almukutare.
Jaridan Daily Trust ta rawaito cewa lamarin ya faru ne ranar Talata, sannan wasu mutane 10 sun suma. Dubban musulmai ne suka hada da 'yan Islamiyya da membobin ƙungiyar agaji da sauransu suka taru daga sassan Abuja suka yi macin akan tituna don murnar ranar.
Da ɗan basira in tarero ma shugabana.
Ministan Abuja Muhammad Musa Bello ya wakilci shugaba Buhari wajen taron. A lokacin da take magana kan faruwar lamarin, wata jami'ar ƙungiyar agaji Malama Sajida Bala Abdullahi ta ce marigayiyar mai suna Asma'u mai shekara 20 ta je taron ne daga anguwar Guje.
Bayani jin ba a san inda zan nufa ne.
Danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.